Hangen Dala ba shiga birni ba.
Kafa kwamati, shin Ata ya zaɓi jam'iyyar APC ko ba su zaɓa ba?
Su ma yadda suka baka aikin yi, ka samar wa da wani aikin abin da zai samu aikin yi.
Daman mu muka barar, kuka tsince kuka kada mu, to barau tsince mu ma mu kada su.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai ɗumin siyasar ƙasar nan na ƙara zama hantsile ga gidan kowa, duba da yadda kusan dukkanin manyan jam'iyyun Najeriya ke fama da rikicin cikin gida. Ko a baya-bayan nan da an hango yadda ta fara fitowa fili tsakanin tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Batu ne dai da ake ganin ya fara taka rawa tun lokacin da Malam El Rufa'i ya bayyana gaban majalisar dattawa da nufin tantance shi a matsayin minista kuma ya gaza kai bantansa. Ko da dai Malam Nasirin ya ce babu hannun majalisa cikin wancan batu, inda ya jingina shi kai tsaye ga fadar shugaban ƙasa. Wani ƙarin misali da ake ganin na ƙara sanya tsamin alaƙar tasu shine yadda 'yan Rufa'i ke sukan lamirin gwamnatin tarayya, hatta sauran jam'iyyu irin su PDP da NNPP su ma nasu rikicin cikin gidan na ƙara zuwa da sabon salo. To amma gabanin mu tsinduma cikin wancan rikici, bari mu fara da masu auna mizanin gwamnati irin su Aminu Gurgu Mai Fulo.
Dan Najeriya bai taɓa ƙirga asara a gwamnatocin da zai gabace ba, ko ta soja ko ta farar hula, irin wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa tsoho Buhari. Da wannan ina tabbatar maka da yake jagalgala al'ummar Najeriya. Bi misali, ba ruwan sha, ba hanya, ba wutar lantarki, ba ilimi, ba lafiya. Yau ana magana wutar lantarkin nan ma ta zama haihata haihata ga talaka. Yau ana magana ma man fetur ɗin nan, saboda nuna gazawarta da uwa uba tsaro, wadda insecurity kenan ta karɓi gwamnati a hannuna wanda na iya baka, amma yau ta gaza baka, amma kullum fatan alheri suke suka hantare mu. Yau ina tabbatar ma duk nau'ikan jin daɗi, ina tabbatar ma APC ta sassaɓa kamannin al'ummar Najeriya da talaka. Haka yau gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani alaji, wanda ta ƙware akan propaganda akan lafiya, ilimi, ruwan sha, wutar lantarki, tattalin arzikin jihar Kano wanda tana zuwa ta ruguza shi. Dauki maganar akan harkar ilimi ma kawai, wannan gwamnatin ya kamata kai mata tijara, domin ina tabbatar ma ba wanda ta gaza iya ba da harkar ilimi kamar irin wannan gwamnatin. Hatta karman nan ba a taɓa lalatacciyar karma a jihar Kano wadda duk titunan garin nan suka ragargaje, suka lalace, suka hantari tsohuwar gwamnati ta likimoniya akan dilmiyar ko ɗauke naira biliyan 1 miliyan 1000, cewar ina aka saka ina aka je. Amma yau su ga su ana zargin yau su ma babu. Hatta ilimin nan ka ɗauki scholarship, duk gwamnatocin da suka gabata ina tabbatar ma an yi scholarship an baya, musamman ta Malam Ibrahim Shekarau ta likimoniya an yi zargin a shekara 2 ta baka na shekara ɗaya. Yau duk gwamnatocin nan makotanmu, Jigawa ana ba su scholarship mace da namiji naira 75,000, haka Kaduna. Amma yau wannan gwamnatin wadda ta karwe akan propaganda ta ilimi, yau ina tabbatar maka dukkan scholarship tun na ta hau gwamnati ana zargin ba taɓa taɓa bayarwa ba. Amma scholarship na ƙasar waje wanda ake zargin cewar suna amfana da kashin maraba, an ce suna fitarwa suna raba.
Sai dai kuma Aminu Gurgu Mai Fulo na ajiye ƙalubale ne a gabar da muka jiyo ƙungiyar Kwankwasiya Ilimi Gida-Gida ta kai wata ziyara ga sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Kumbotso, har ma shugaban ƙungiyar Rabiu Emi ya kasai lakabin sai fa kai fake wasu jawabai.
Kwankwasiya tana alfahari ne da ilimi, shi yasa muka ƙirƙiri wannan ƙungiya domin mu shiga lungu da saƙo, domin mu zaƙulo ayyuka na mai girma gwamna da muke ta lissafin su a kafafen yaɗa labarai. To a dinga jin mazaɓin da aka yi aikace-aikace, musamman na ga ƙaramar hukumar Kumbotso tana cikin ƙaramar hukuma da mai Girma gwamna ike so, kuma mai girma gwamna ya kawo aikace-aikace na alheri akan harkar ilimi. Musamman ne ina da gida a karamar hukumar Kumbotso a mazaɓar Shekara. Akwai makaranta guda ɗaya wacce na sani mai girma gwamna ya gina ajujuwa akalla a makarantar nan guda ɗaya ta zuwa ciki ya kai kamar aji guda 10. Kuma mai girma gwamna Allah ya sani ya gina ajujuwa a wasu mazaɓu da yawa. Amma kai da kake wannan karamar hukuma, kake shugaban ilimi na wannan karamar hukuma, kai al'umma za su fi jin bayananka a kai, domin idan suka ji sun san cewa abin ya samo daga tushe. Mu kuma mu tafi mazaɓin nan mu je mu gani, mu zanta da waɗannan mutane, kuma mu ɗauka mu tura duk duniya ta tsara shaidawa, domin ana tasawa a kafafen yada labarai. To amma mutane su dinga sanin inda ayyukan suke bullowa. Domin mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano babu abin da za su ce masa a harkar ilimi. Daga shigowarsa ya ebi 'ya'yan talakawa an tura su ƙasashen waje domin su ƙaro ilimi mai zurfi. Mai girma gwamna bai tsaya a nan ba, ya yi kewaye duk makarantun nan namu na jihar Kano, ya samar da bencina na zama ga 'ya'yan talakawa akalla na san sun kai wajen guda 70,000 da wani abu. Kuma da izinin Allah za mu shaida wa gwamna irin wannan abubuwa na alheri da kake yi kai ma a wannan karamar hukuma, domin jajirtacce ne.
Kammala jawabin Rabiu Emi ya kasai ke da wuya sai sakataren ilimi na karamar hukumar Kumbotso, Malam Aminu Abdullahi, ya mayar da jawabi.
Wannan ƙungiya zuwan da ta yi, ni ai a cike nake da farin ciki da murna da annashuwa, saboda mu mun san abubuwa da wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi tun daga farkon zuwansa kawo yanzu. Haƙiƙa mai girma gwamna jihar Kano Abba Kabir Yusuf ba abin da za mu ce masa a ƙaramar hukumar Kumbotso sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda ni da kawo zuwa na wannan kujera yau wata na ya kusan 9 kenan, abubuwa da aka yi na alkhairi wallahi san barka ake wa Abba Kabir Yusuf, fata ake masa na in Allah ya yarda 4 plus 4. Abubuwa da Abba Kabir Yusuf ya yi a jihar Kano da karamar hukumar Kumbotso, na farko dai mu daga zuwan mu wannan kujera a kowace mazaɓa, mazaɓu 11 da muke da su a karamar hukumar Kumbotso, ba mazaɓar da Abba Kabir Yusuf bai taɓa ba. Fara da mazaɓata ta Kumbotso, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi mana blog mai hawa 4. Mazaɓaffan shekara, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi blog kusan guda 6, sannan ya yi kuma blog mai guda 2 wanda yake shi classes ne guda 2. Ni kaina sai na karɓi uniform na ɗalibai wanda na kawo cikin ƙaramar hukumar Kumbotso kimanin 26,700. Abubuwa da yake a jihar Kano a ɓangaren ilimi, gaskiya mu ba abin da za mu ce masa sai godiya.
Wala Allah batun na Malam Aminu Abdullahi ne ya sanya Abubakar Abdullahi Kana Baro ke kira wajen ci gaba da tallata ayyukan gwamnan Kano.
Hankalin mu itafi wajen tallata aikace-aikacen da mai girma gwamna yake birni da karkara, domin ba mu da cikakken lokacin da za mu iya faɗar su ba baki ɗaya. Mu rabu da wa'ancan mutane da tsakanin Atta da Abdullahi Abbas da abu ɗaya ne. Duk magana suke ta APC, kuma duk cikinsu babu wani wanda ya da al'umma za su zaɓi jam'iyyar da yake ciki ɗan shi.
Bayan suna ganin cewa za su karɓi gwamnatin taku, su gani suke ma ƙwace goruba a hannun kutu.
Mu yanzu a Kano da kake gani a jam'iyyar mu ta NNPP mai littafi mai albarka, gwamna Abba Kabiru Yusuf shine dan takarar mu na gwamna, ba mu da wani ɗan takarar gwamna in ba shi ba. Su ko yanzu yan takarkari sun kai 60 a cikin su, kana ji wai Abdullahi Abbas ma wai takarar gwamna yake. Kai ko ka san wace iriyar jam'iyya ce za a ce Abdullahi Abbas wai ya furta kansa ya nemi ta takarar gwamna?
Ba dan Najeriya bane shi, ɗan ƙasa, ba shi da 'yanci, ba shi da dama.
Shi kenan ita bi jam'iyyar APC shi ita ce irin tasu, amma mu jam'iyyun mu tsarkakakku ne. Ina mai tabbatar maka da cewa rigimar da take cikin su yanzu ma ba a fara ta ba, dan duk mutumin da yake yin barau to gara Abba ya ci gaba da mulki da a ce Gawuna ne ko wani ɗan ɓangaren zai fito yi. Haka shi ma wanda yake Gawuna yanzu kuma gawo suna ta ballowa a cikin su. Saboda haka mu hankalin mu a nutse yake, gwamnan mu yana aikace aikacen alheri, mu mai da hankalin mu wajen tallata ayyukansa. Saboda haka abin da nake kira ga al'umma su tabbatar da wannan mai girma Abba Kabiru a magana ta takarar gwamna ba shi da sa'a a Kano. Kowace jam'iyya mutum zai fito za mu haɗu, musamman mu 'yan kasuwa, dama mun kowa yawa, mun fi kowa dangi, mun fi kowa abun duniya. Daɗin wannan gwamnati da muke ji da mai girma Abba Kabiru Yusuf, to duk mutumin da ya zo ya ce zai kalubalanta za mu nuna ma iyakarsa ranar.
Ba wai ga iya Abubakar Abdullahi Kana Baro ba, shi ma dai Abdul Jami'u Yankatsari shigowa ya da sanya rigar kariya ga masu hidima ga gwamnan Kano.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru, duk wannan damal-damal din da Barau yake yi, babu abin da zai sa a jihar Kano gwamnan jihar Kano ya firgita da wannan damal-damal da Barau yake yi. Sala Kala, duk wayannan maganganun da kake akan Maulana ai Imam ai Sheikh Alhaji Jina Goda da Ismaila Murtala Zawa'i, ka sani mutane ne ingantattu wanda a cikin kalaman da Alhaji Jina Goda yake yi dan kare mutuncin gwamnan jihar Kano, duk abin da Alhaji Jina Goda yake yi yana yi ne da ilimi, yana yi ne da shikima, yana yi ne a cikin tsarin siyasa, ba irin abubuwan da kake na damal-damal ba. Na yi mamakin a ce yau kai kake zo kake irin wayannan abu, kuma Madari kana bani mamaki yadda wai a ce duk karamar hukumar Wara babu wanda zai fito ya kare maka sai dai Sala Kala. Ya karamar hukumar Wara dan kuɗin rikodin din da kake ɗauka kake baiwa Sala Kala, a Warawa akwai wanda zai iya irin kalan wannan zancen. Ya kamata ka kalli yan karamar hukumar Warawa su ma yadda suka baka aikin yi, ka samar wa da wani aikin abin da zai samu aikin yi. Kuma wannan guri da Barau ije ilanci, mai girma shugaban karamar hukumar Nasarawa Ogan Boye, wayannan abubuwa da Barau ya je yi abubuwa ne wanda suka saba, domin ta ƙofar gidan gwamnati ka zo suka wuce suna jiniya.
Idan sun wuce su ba 'yan jihar Kano bane?
Idan 'yan jihar Kano ne su, wayannan abubuwan da suka yi dole wannan gurin da suka je suka yi wannan abubuwan sai mun hukunta wannan gurin, ko dai a rufe shi ko kuma mu saka tafila da gireda mu bi ta kan wannan guraren.
Dama zargin da ake muku kenan, kun zo ku rushe wasu wuraren.
Babu wani magana. Duk mutumin da zai zo ya raina mu, ya raina gwamnan jihar Kano, na rantse da girman Allah ba za mu saurara masa ba kuma ba za mu daga maka ba.
Batun na Abdul Jamiu Yankatsari na zuwa ne lokacin da sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation Ibrahim Global Gwammaja ke cewa hamayya ba za ta hana su yaba wa tsarin gwamnatin Kano ba.
Ba ruwana kuma da abun da kowa zai faɗa a kaina. Bisa wannan dalili nake gode wa gwamna Abba Kabir har sau uku. Ɗaya, saboda ya kafa wani kwamiti na tantance ƙungiyoyi masu zaman kansu, wato civil society a jihar Kano. Na biyu, saboda ya ɗauko wanda yake da ilimi kuma yake da experience kuma yake da exposure akan harkar ƙungiyar civil society a jihar Kano, wanda akalla ya shafe sama da shekara 20 a cikin sha'anin harkar civil society a jihar Kano. Ya ba shi shugabancin wannan kwamiti saboda Bahaushe ya ce ka ba wa wanda ya san aiki aiki idan kana so ka ga aiki a ƙasa. Alhaji, ba wai ni ɗan adawa ba, duk wanda yake ƙaunar ci gaban jihar Kano yake kuma ƙaunar jama'ar jihar Kano zai yi murna da gwamna Abba ya kafa wannan kwamiti a jihar Kano, saboda mafi yawan ƙungiyoyin nan fa na civil society ɗabi'unsu da al'adunsu sun saba da na al'ummar jihar Kano, amma su masu ƙungiyoyin ba sa damuwa idan su ya rufe. Godiya ta uku kuma, Alhaji, ina gode wa gwamna Abba saboda ya burge ni a matsayin shi na gwamna, irin cunkoson ayyukan da suke gaban shi, amma har ya hango wa Kanawa wannan katuwar matsala da aka ɓoye ta a cikin ƙungiyoyi na civil society, kuma bai ji tsoron abin da ƙasashen waje za su ce ba, ya kafa wannan kwamiti saboda ya kare daraja da mutunci da al'ada da kuma uwa uba addinin mutanen jihar Kano shine musulunci.
Ibrahim Global Gwammaja kenan na jam'iyyar APC. APC da shugaban ƙungiyar nagari Dawo Dawo Bello Naira Sharaɗa ke kira wajen nema wa wasu masu riƙe da jam'iyyar mukami a matakin ƙasa.
Yanzu ka duba tsohon ɗan majalisar tarayya na Dala, Honorable Alasan Babangida ya Kudima, yanda yake tiritiri da al'umma kuma yake mutunta mutanenmu. Yanzu ka duba abokinmu Khalifa mai na'ura, shugaban ƙungiyar APC Youth na jihar Kano, yanda tsohon ɗan majalisar nan yake mutunta shi kuma yake jin shawarorinsa. To muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wannan bawan Allah ya Kudima shi ma a dube shi a bashi kujera yanda zai ci gaba da tiritiri da al'umma a faɗin jihar Kano, ba wai ƙaramar hukumar Dala kawai ba. Kamar yanda muke kira Murtala Sule Galadima Garo Faya yaƙi sai da kwamanda, duk da mun ji shugaban jam'iyya na ƙasa Kadim Lisama Ganduje ya ce akwai gwaggwaɓar kujera da mai girma shugaban ƙasa zai bashi, muna ƙara yaba mai. Shi kansa AA Zaura muna son a bashi kujera yanda jam'iyyar APC take uwa ɗaya uba ɗaya, yanda zamu ɗinke duk wasu barakar da take damun mu. Kai kuma wannan minista ɗan aiki, wannan ministan da ka amfana, wannan minista ata wanda ɗin ka aka, muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaggawa su talaka, domin dama baka da amfani, baka da wata abu da zaka zo ka ce kayi wa al'umma. Dama muna zargin ka da antifati ka a shekarar 2023 nan, domin ba cancanta kai ba. Muna ƙara jajjada mubayar mu ga tsarin jam'iyya ƙarƙashin ɗan sarki jikan sarki Prince Abdullahi Abbas. Duk wanda ya taɓa mutuncin Abdullahi Abbas, billahi allazi la ilaha illa huwa mudaji, domin me karatun da yake shine daidai da karatun yan Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Tarauni. Naga wannan sutalallen shugaban APC Media Forum din soja kantin kwari ka ɗauko Ja'oji, to dama haka muke so. Ja'oji ba za ka yi nasara ba, domin duk inda kaga soja ba waje ne na nasara ba. Muna jajjada goyon bayan mu ga Dawo Dawo Hafizu Kawu Taro.
Kalaman na Bello Naira Sharaɗa na kusan shan bamban da na Abubakar Babba Tarauni da ke cewa iya hidimar da Honorable M Nasir Ja'oji ke yi ya isa misali a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Muna godiya ga mai girma wato shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a bisa karamawa da mai gidanmu ya tura mai gidanmu wakilcin wata ƙungiya wadda ƙungiyar nan mai albarka ce. Mai gidanmu ya je wakilci wannan ƙungiya kuma ya ba ta kuɗin arziki a bisa jagorancin wannan ƙungiya a madadin ƙungiyar sa Ja'oji Foundation ya ba da wannan taimako na wasu miliyoyin kuɗi. To amma alhamdulillah rabbil alamin, mun gode ma Allah a cikin wannan lamari. Kuma dama abin da muke gaya mutane, Ja'oji Ja'ojin alheri ne, Ja'oji mutumin kirki ne. Mu ɗan ƙaramar hukumar Tarauni tsakanin mu Ja'ojin sai dai addu'a da fatan alheri.
Amma wasu na ganin kamar wai fara motsin da yayi wai kamar ya ɗan fara kawo hautsini a APC karamar kuma Tarauni.
Ba wani hautsini da ya kawo, sai dai shi mutum ya hautsina kansa. Ai mu karamar hukumar Tarauni yanzu mun riga mun gama tantancewa duk mutum mai capacity, duk mutum wanda zai taimaki al'umma, duk mutum wanda ya damu da matsalar al'umma, wallahi mu shine a gaban mu. Kaka manta fa a baya bayan nan ya zo ya empowerment na mutum 100, ya ba su 100,000 100, ya ba mutum 100 50,000 50,000, ya ba mutum 100 20,000 20,000, ya ba mutum 30 babura, kuma ya ba mutum 50 mata keken ɗinki. Wannan dole a yaba mushi a cikin abubuwan da yake na alkai. Babu an zamu ci Ja'oji sai dai Ubangiji Allah shige mai.
Ba wai ga Abubakar Babba Tarauni ba, shi ma dai Nasiru Baba Kato cewa yake tuni jam'iyyar APC ta ɗauki saiti la'akari da yadda Sanata Barau Jibrin ke kulawa da al'umma.
Muna godewa Super Sanata Barau I Jibrin Maliya, Deputy Senate President na ƙasa gaba ɗaya. Ina tabbatar maka mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, inda ka taimaki al'ummar jihar Kano, ka taimaki 'yan siyasar jihar Kano. Yau a tarihin jihar Kano ba taɓa samun sanata kamar ka ba, ba taɓa samun ɗan siyasa wanda yake taimakon al'umma, yake gina al'umma kamar ka ba. Yau Sanata Barau Jibrin Maliya ya taimaki shugaban jam'iyya na mazaɓu 484, ya taimake su, ya ba su mashina. Yau ya taimaki sanatarori local government 44, ya ba su mashina. Yau Sanata Barau Jibrin Maliya ya ba shugaban jam'iyya na local government motoci local government 44 na jihar Kano. Yau Super Sanata Barau Maliya ya ba shugabannin mataimakan shugabannin jam'iyya na Kano Central, Kano ta Kudu da Kano ta Arewa motoci. Yau Barau Jibrin Maliya ya ba ofis ɗin shugaban jam'iyya na jihar Kano ƙaton mota guda domin talar jam'iyya. Yau Barau Jibrin Maliya ya taimaki matasa da mata na Kano ta Arewa, Kano ta Kudu da Kano Central. Yau Barau Jibrin Maliya shi ke ba da takin zamani. Yau Barau shi ke ba da ofa, Barau shi ke ba da sola, Barau shi ke kawo hanya, yake ba da transformer. Ina tabbatar maka billahi azim ba a taɓa samun sanata a Kano irin Barau Jibrin Maliya ba. Da ikon Allah da Allah Barau Jibrin Maliya buƙata ka ta biya. Allah duk bukatun Barau Jibrin Maliya Allah ka biya masa bukatun alheri. Ko da wannan muke kira ga Super Barau Jibrin Maliya ka ci gaba da aikin alheri inda yake karɓar jam'iyyar nan ta gwamnatin nan, gwamnatin gajiyayyu, gwamnatin da ƙarshe gwiwa, gwamnatin suke mutane ba. Yau Barau Maliya duk mutanen jihar Kano sun gamsu sun yadda kai jagora ne, kuma kai mutum ne wanda abun bi. Ina tabbatar maka jam'iyya da mu ɗan jam'iyya da magoya bayan jihar Kano APC muna godiya da ba ta kai ba wannan APC wallahi a Kano mata ba ko ɗan gwamnatin nan ba su kai kai.
Nasiru Baba Kato kenan ɗan jam'iyyar APC. A batun sauke nauyin al'umma kuwa, Salisu SP Sani Mai Nagge ya shigo da faɗin sun gaza fahimtar tsarin wakilcin jiha na ƙaramar hukumar Gwale.
Tun da aka kafa ƙaramar hukumar Gwale, tsakani da Allah ba mu taɓa samun lallataccen wakilci, wakilcin da bai ma san menene aikinsa ba irin wakilcin Abdulmajid Isa Umar mai riga fata. Wallahi ba mu taɓa samun koma baya ba irin wakilcinsa, domin abin da muka zaɓe shi gaba ɗaya ma ba shi ike yi ba. Na ƙalubalance shi, bai taɓa yin wata 3 tun da muka zaɓe shi a ƙaramar hukumar Gwale ba.
A dama kun zaɓe shi ne don ya zauna a Gwale?
Ƙwarai ko mun zaɓe shi don ya zauna ya yi ƙaramar hukumar Gwale abin da ya kamata. Kar ka manta ƙaramar hukumar Gwale fa ƙaramar hukuma ce ta gwamna, ya kamata tafi kowace ƙaramar hukuma cin moriyar aikin majalisar ma. To amma yau yana Taraba, gobe yana Kaduna. To bisa wannan mu muna kira ga mai girma gwamna, wannan mutum a ja masa kunne. Duk da mun je yana cewa dama shi daga felle ɗaya baya tunanin ya ƙara. To Sako ya zo mana inda yake zama da mutanen nasa ike yin wannan magana.
A ina ya faɗa ka?
Sun zo sun gaya mana bai da wata alaka da yan jam'iyyar NNPP. Yan NNPP ai mutane ne masu son ci gaba, masu taimakon jam'iyya, masu kawo wa yankin su abin da ya kamata.
Kafa kalle ku a matsayin masu tada husuma a Gwale.
Ba wala ba magana ta da husuma. Wannan magana ina ma ita da yawun shugabannin mazaɓin karamar hukumar Gwale gaba ɗaya. Idan ma tunanin sa felle ɗaya yake tunanin yi, zaɓin da mutane suka yi masa ai suna da haƙƙi a kansa izo i sauke wannan nauyin. Ai a APC akwai yaro yana nan a Sani mai ragin Umar Faruk mai rigar fata, abin da ya yi wa mazaɓin karamar hukumar Gwale daga shekaran jiya zuwa jiya, duk inda ka sani inda ya kamata a kai sola ya kai musu. To kaga irinsa muke nema wallahi a jam'iyyar NNPP. Kuma ina kira gare shi da ya hanzarta dawowa wannan jam'iyyar APC, ba jam'iyyar da ta dace da shi ba ne.
To amma Salisu SP Sani Mai Nage na faɗin hakan ne lokacin da sakataren ƙungiyar Abba Populous 4 mai fitahu Adam ke cewa su kam sai san barka a wurin wakilansu na ƙaramar hukumar Fagge.
MB Shehu ka cika gwarzo, empowerment na mutum 3,000 sako ya isa, kowa ya.
Ya anshi kayansa, masu babura sun ansa, masu keken ɗinki sun ansa, masu kuɗi mata sun ansa, masu kayan bakanikai su kowa da kowa, masu kwamfuta, kowa yana murna yana Allah sanya alheri Fage sai san barka. Sannan ina so in mana ƙara wani albishir, yan karamar hukumar Fage, nan da kwana 2 masu zuwa akwai shinkafa da MB Show ya mana tanadi tirela tirela wacce za a shiga watan azumi da ita domin a masa addu'a Allah ya maimaita masa kujerarsa. Sannan ina so in haƙurƙurtar da ire-iren mu waɗanda ba su samu ba, akwai tagomashin mu yana nan shi ma bayan sallah in Allah ya idan aka baka wani abun ma sai ka ce gwara da aka yaka. Sannan ina so in ƙara mana wani albishir wanda dan majalisar mu Tukur Muhammad shi ma akwai empowerment da zai yi bayan sallah, shi ma na mutum 4,000 insha Allah yana nan tafa shi ma. Sannan ina so in ja hankalin mai girma ciyawan karamar hukumar Fage, ya kamata fa a zo a dawo a cika alƙawarruka da aka ɗauko ƴan ƙungiyoyi. Akwai ƙungiyoyi da aka yi wa alƙawari aka ce za a zauna da su, to har yanzu fa kira bai ji ba. Ƙungiyar mu ta NB Shehu 4+4 ita ma ta mika takarda, har yanzu shiru kake ji, ba a kira mu ba kuma an ce za a kira mu. Sannan duk wanda mai girma gwamna ya appointment a Fage ya kamata a zo a motsa, ba wai NB Shehu Tukur ba ne su kaɗai ne suke da kuɗi, a'a akwai SA da aka ba da, ya kamata su zo su motsa su ma.
Mai fitahu Adam Fage kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai ga matashi Iliyasu Umar Korawa ya shigo da wani kira ga jagororin jam'iyyar NNPP.
Kira nake ga mai girma gwamnan jihar Kano, kira nake ga injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso akan ɗanta halikin nan Isa Musa Kumriya, Isa Chabi, SA Marshal na jihar Kano. Mai girma gwamna, Isa Chabi yana buƙatar tallafi na musamman. Isa Chabi yana buƙatar babbar kujera a jihar Kano saboda shine ya rage mana a Kwankwasiya, tsarin Kwankwasiya a ƙarfin Bunkure. Wannan yake taimakon mutane, wannan isan mutuncin mutane, wannan Isa Musa Kumriya. Mu muna tsoron 'yan awon igiya da suke shigowa cikin tafiyan nan. Wannan Isa Musa Kumriya shi kaɗai ya rage mana, wannan zai reni mutane, wannan zai hana mutane fita daga jam'iyyar nan. A baya kujera mai kyau, a taimake mai girma gwamna, a ƙara masa matsayi a jihar Kano, ya samu zo ya tallafi mutanen ƙarar ko Bunkure. Saboda mu yanzu a ƙarar ko Bunkure ƙalubalen mu wannan suke da kujeru a ƙarar ko Bunkure, musamman dan majalisar jiha, ba ta jam'iyya yake ba, ba ta mutanen cikin jam'iyya yake ba, ba abin da ya kamata yake a ƙarar ko Bunkure ba. Muna yawa mai girma ciyaman nan ƙarar ko Bunkure godiya bisa titiri da yake da Alhaji Awwalu Korawa, saboda mu mun san ciyaman nan ƙarar ko Bunkure giram ne kawai babu. In Allah ya kawo giram kuma zai tafi normal. Da haka muke roƙon mai girma gwamna, wayannan jagori guda biyu, Alhaji Awwalu Korawa, Isa Musa Kumriya, a duba su, a tallafe su, a ba su dama, a ba su kayan aiki, su zo su riƙe mana jam'iyya ƙarar ko Bunkure.
Iliyasu Umar Korawa kenan, kuma gaba ce da dattijo Sani Garka ɗan Batta ke yabo ga sanatan kudancin Kano Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa yadda ya ce kawun ya samu al'umma.
Kawu Sumaila, kai wa Allah godiya. Jarin ɗan siyasa jama'a, Allah ya baka jama'a. Tun da ake ɗaurin aure ban taɓa ganin ɗaurin auren da jama'a suka tari irin wannan ba. Wanda kafin in fito ƙofar gari daga masallaci Gosulo sai da ne awa ɗaya. Ja'in Abin da ya bani sha'awa magana da nake yi, to 'yan jam'iyya Allah ya ganar da su.
Baba.
Yanzu APC a Kano ta ɗinke a dalilin ɗaurin auren Kawu Sumaila. Ga mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, ga mai girma shugaban jam'iyya na jiha Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, da esco nashi gaba ɗaya irin su Ibrahim Sarina, su Aruwa da sauransu gaba ɗaya, kowa da kowa an haɗu. Sannan ga mai girma Dufute Safika Honorable Barau Jibrin Kabo Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyauta 'yan jam'iyya. An yi sahu ga mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, ga mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa a damarsa, ga mai girma shugaban jam'iyya na jiha Abdullahi Abbas a hagun ɗinsa. Na ce to jam'iyya ta ɗinke. Kuma a wannan sai da ta tatsuniya wai Dungurawa ya dakatar da Kawu da Kabir Alhassan da Almadawaki da Sani Rogo. Allah sarki, to ai ba su dakata ba, ai jam'iyya ta riga ta rabu biyu. Su suna mai kayan daɗi wacce da ita suka ci zaɓe, wadda gwamna ma da ita ya ci zaɓe, ku kuma kuna mai littafi. Kuma jam'iyya ta ƙasa ta yadda da mai kayan marmari, kuma shiga kuka yi, su ma suka yi ga su sun bi tsarin jam'iyyar, ko ba ku bi tsarin jam'iyyar ba. To ko daga wannan bari daman mu muka barar, kuka tsince kuka kada mu, to Barau in ce mu ma mu kada.
To da yake cikin batun na Dattijo Sani Garka ɗan Batta ya gangaro da mu batun dambarwar dakatarwa da jam'iyyar NNPP ta yi wa wasu 'yan majalisu a jiya. Rikicin da yana ci gaba da na so zuwa jam'iyyar APC, inda kalaman nan da Minista Honorable Yusuf Abdullahi Ata ya yi game da salon shugabancin APC Kano ke ci gaba da yamutsa hazo, wanda a wannan rana hadimin shugaban jam'iyyar Labaran Mai Aski Hayaƙi da na Kogo ya shigo da faɗin sun amsa goron gayyatar da ministan ya kawo musu.
Wannan ministan na je kana yi ka Ata da aka cire rayayyen minista Ti Gwarzo aka bawa Ata, wallahi an yi mummunan kuskure. Yanzu daga dandali zuwa Kwari wannan titin budu-budu ba kwalta, duk inda ka taho masu asuma ma faɗuwa suke suna shashsheka kamar za su mutu.
Amma me ya alakar minista da wancan titi?
Abin da ake so in an baka dama ta gwamnati, ka yi amfani da damar da aka baka da kayan aikinka ka taimaki al'umma. Duk gurin da ya samu matsala ka gyara don ci gaban al'umma. Ina so in gaya wa al'umma jam'iyyar APC da shugaban jam'iyya na ƙasa da na jiha a gaggauta kafa kwamiti akan Ata, domin ni ban yadda ma ya zaɓi jam'iyyar APC ba bisa zargi a wancan zaɓe da aka yi. Mutumin da ya ce zai bar jam'iyya, to a kafa kwamiti. Shin Ata ya zaɓi jam'iyyar APC a wannan mazaɓa tasa ta Fage da shi da 'ya'yansa ko ba su zaɓa ba?
Amma batu yake fa na ya za a zo a zauna a gyara a samar da shugabancin da zai iya cin zaɓe.
To ai shugabancin da zai ci zaɓe shine ɗan sarki jikan sarki. Baka ga an ci zaɓen iri-iri ba, kuma da aka ce ko da tsiya lokacin da Ganduje zai koma ne ya koma, an samu nasara. Da haka nake kiran ɗan sarki jikan sarki, dan Allah dan Annabi ka ban magana shugabancin jam'iyyar nan ka ajiye musu, tunda kana fitowa ka kare mutuncin jam'iyya, ka kare mutuncin 'yan jam'iyya. Amma kowane mu sai ya koma ya laɓe, an ban mu sai mu za mu zo mu kare mutunci. To ba dare ba rana, duk nasarari da na ɓoye wallahi ya da muka yi kyal muka gan shi sai mun masa dukan sakwara. Kuma ina so in sanar da al'umma ɗan sarki ya fi ƙarfin wasa, domin shi ɗan sarki mutum ne adali mai taimakon al'umma. Amma Ata a Fage bai tsina na kowa komai ba. Wallahi yanzu kafin na taho ɗan Fage yake ce mun wallahi su ba su san ana minista ba a wannan gurin, a gaggauta cire shi, ba su da amfani, a ɗauko Murtala Sule Garo a danka masa kujerarsa. Duk abin da ɗan sarki jikan sarki yake yi yana yi ne fa dan kare mutuncin jam'iyya da 'yan jam'iyya, amma zai zo ya daki jikinsa a dinga cin mutuncinsa a taɓa muhibbarsa. To ɗan sarki ka ajiye, in kana da rana za su gani, in baka da rana za su gani.
Labaran Mai Aski kenan hayaƙi da na Kogo, hadimin shugaban jam'iyyar APC Kano Honorable Abdullahi Abbas, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.